Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna abin da ya faru a jihar Sokoto a ƙaramar hukumar Isa a wani ƙauye mai suna garin Lugu ya munana, inda ɗan ta'adda Bello Turji da rundunarsa suka yi kisan gilla ga manoma kimanin mutum 11. Duka wannan abu ya faru a lokacin bukukuwan sallah. Wani abu ya faru kwana ɗaya kacal bayan da 'yan ta'adda suka kai hari Sabon Birni, suka kashe na kashewa, suka yi garkuwa da mutane. Duka waɗannan abubuwa marasa daɗi kwana ɗaya tsakaninsu. Wancan ya faru ranar Talata, wannan ya faru a ranar Laraba. Bari mu fara da rahoton farko ɗin gabanin wato harin da Bello Turji ya kai, wanda jaridar Punch ta wallafa tare da bayani filla-filla game da yadda Bello Turji ɗin ya halaka manoma kimanin mutum 11. A shekaran jiya ne Malam Murtala Asada, ko in ce a jiya da safe, Malam Murtala Asada ya wallafa a shafinsa cewa gwamnatin Sokoto, ku ji tsoron Allah, kuna kallo ana halaka bayan Allah, kun dawo cikin gari kuna ƙarya cewa kun taimaki addinin Allah. Akwai cin amanar addini kamar ku bar bayan Allah hannun Bello Turji yana cin zarafinsu. Daga nan gurin sai ya wallafa wato wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 2 wanda BBC sashen Hausa suka ba da rahoton yadda 'yan ta'adda zakari a ranar Talata a Sabon Birni. To yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan wannan hari na ta'addanci, 'yan ta'adda ba su haƙura ba, sai da suka sake komawa wani yankin a jihar Sokoto, suka ƙara kisan gilla a wani ƙauye mai suna Lugu da ke ƙaramar hukumar Isa, wanda shi ne hari na biyun wanda jaridar Punch ta wallafa, inda suka halaka manoma kimanin mutum 11 daidai da yadda rahoton ya nuna. Bari mu bayani filla-filla na yadda wannan harin ta'addanci ya kasance.
'Yan bindiga sun shiga yankin Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka kashe mutum tara tare da sace mutanen da ba a kai ga sanin adadinsu ba. Mutanen yankin na Sabon Birni sun ce maharan sun kai harin ne a jiya Talata da dare, inda kuma suka yi artabu da jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai. Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja ɗan majalisar tarayya ne da ke wakiltar Isa da Sabon Birni a jihar ta Sokoto, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Aiki da ke faruwa ranar Talata da magariba a ɗan Zanke da Lugu, ɓarayi sun kawo musu hari, inda sojoji gwargwado sun yi wayin su, 'yan sa kai sun yi, suka je har suka ji kashe mutum tara nan take, wanda ba mu iya sanin mutum nawa a cikin daji wanda ce da wanda sun ka a can cikin daji, don abu ya zan cikin dare.
To kamar artabu suka yi da su jami'an tsaron?
Sun yi artabu da su sosai.
Waɗanda aka kashe jami'an tsaro ne koko a mutanen garuruwan ne?
Mutanen gari ne aka kashe. Shi wannan hari ɗin, in ka duba a ƙasarmu, har dai yankinmu na Isa da Sabon Birni, hari ya zama kullum. Idan ka ga aka kai sojoji a yau da soja baka da ba su ko sai su dawo cikin garuruwa suna cin zarafin mutane.
Cikin waɗanda aka ɗauka kawo yanzu, za ku iya gano mata ne?
Ba zan iya ba da kimanin waɗanda ka idan ba safiya ta waye don haka ce ta cikin dare.
To kamar ya girman matsalar tsaron take, kila ko jami'an tsaro ne babu?
Alhamdulillah akwai su, suna yi wa su. Suna yi wa su, barayin nan yawa ga sosai. Don haka muna kira ga gwamnatin tarayya ta taimake mu da rundunonin sojoji a wannan ƙananan hukumomin namu na Isa da Sabon Birni. Don abun namu ya wuce wuri, ya ɓaci, ya ɓaci, ya ɓaci. Na sha gudanar da ƙudurori da yawa a majalisa game da abubuwan nan na tsaro, na shayi abun har yanzu ba abun da ya wakana. Don haka muna ƙara kira gwamnatin tarayya a taimake mu da sojoji ga wannan ɓangare namu na Isa da Sabon Birni. Abun namu ya wuce wuri. Abun namu ya wuce wuri, kashin ya ɓaci, sata mutane ta ɓaci, ba noma, ba kiwo, ba makaranta, ba kasuwa. To ina ake son mu je? Har ya ƙasar mu noma ne, an ce an hana, karatu babu. To me mafita gare mu? A taimake mu da jami'an tsaro, a ƙaro mana su domin su ga cewa lalle sun taimaka mutanen ƙasar mu. Don na gama abu ya ta'azzara sosai ga mutanen mu.
Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja, ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Isa da Sabon Birni a jihar Sokoto.
Murtala Bello ya faɗi abubuwa da yawa, daga ciki akwai Kacalla Haru, Haru Dole, yana nan yanzu haka gabacin Sokoto riƙe da manyan makamai da sama da mutum 200 hannu ne. Murtala Bello ya hito ya kalubalanci duniya cewa Haru Dole jami'an tsaro sun kama shi ga hannu. Na faɗi wurin da an haka shi FIB, nan an kai bincike ne. Ni faɗi an tura wani Bashar ya zo ya amshe shi beli, record ɗin yana nan. Ni faɗi an kai shi private asibiti, an kai treatment ne, kuma an ka bashi 3 million.
Yadda ya ce wannan ya kamata a kalubalanci Murtala Bello. Kuna akwai wani jami'in tsaro da bejin maganganun da Murtala Bello ka faɗi? Duk wanda za ka kai mace gumi ka ce kaza, ya rige ka sanin bayanan Murtala Bello. To waɗannan maganganu wallahi ko guda ban jaye ba. Nice muku akwai Cedi, shahararren ɗan ta'adda na. Nice muku an sai mai gida Gusau, wani wuri da ake kira Gidan Duce, bakin gada biyu in ka ɗauka. Nice muku mutanen gari sun ka zo sun haƙashe shi, sun ka ce wallahi ba za mu yadda a sai ma ɗanta. Irin wannan ya kamata a ƙaryata. Nice an sai ma Bello Turji mota, motar na masallaci zai na da ita. Kamata ya ku ƙalubalanci Murtala Bello ku ce ƙarya ta yake, ba a sai Bello Turji mota ba. Nice muku an sai ma Ado Aleru mota, ku kalubalanci Murtala Bello ku ce ba a saye ba, wala in hidda abubuwa. Nice muku an sai ma Halilu Sububun ga, shi ma an sai mai mota sabuwa an bashi, masallaci zai na da ita. Don haka in wani munafiki Allah ya ce to aiki da sulhu, sai mu ce faɗa muna inda an ka zauna an kai sulhu da su, faɗa muna inda sun kawo makamansu. Abubuwa na nan ƙasa, ni ban buɗe komi ba. Kai na faɗa muku cewa an sai ma 'yan ta'adda dussa. Wanda ya kawo dussa yana nan raye. Na san ko ta nawa an ka sawo tireloli tireloli, na san waɗanda an ka kai ma dussa sun ka raba, kuma wallahi yan ta'adda an ka raba ma ita. Wai fa duk abubuwan da aka yi, ni har yanzu ban koyi bayanin rijiyoyi da an ka ba da kwangiloli an ka rubuta sunan wasu ba, an ka ba yan ta'adda. Saboda haka wallahi ku bari a zauna lahiya. Maganganun da Murtala, wallahi ka dai san babu wata barazana da za a yi wa Murtala Bello, babu. Saboda haka ku ruha ma junanku asiri, wallahi ku bari a zauna lahiya. Abinda hoye discouraging dina kun ka ga na rage maganganu, shi na ganin yan siyasa sun fara irin maganganun da Murtala Bello kai, to sai Murtala Bello ya ja baya. Wallahi in ba don haka ba, in ni buɗe abubuwa, hatta rugga da an ka hidda 4.6 biliyan an ka basuwa, sai in haɗa muku wa an ka rubuta da suna an ba kwangila, kuma suwa an ka ba kuɗin.
Kamar yadda kuka sani, an jarrabe mu da wasu irin 'yan ta'adda tun bayan bayyanar ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram, waɗanda suke fakewa da addini suke zub da jinanan mutane, suke yi wa mata fyaɗe. To kuma ma dai bandit mun san su, sun shahara da salo irin na waɗancan, musamman Bello Turji wanda yake aika aikar da yake, amma kuma duk da haka sai ka ga yana jingina kansa da addini. In ban manta ba, daga cikin ayyukan fitsara da Bello Turji yayi da izgili ga addini har da yin bikin Maulidi. A nan gurin ba za ka duba saɓani tsakanin sunna da bid'a ko tsakanin wato ɗariƙa da ahli sunna game da kasancewar maulidi sunna ne ko bid'a ba. Shi Bello Turji da dalilin da yasa yayi za ka duba. Mutumin da yake shan jinin al'umma, yake aikata abin da yake aikata hana al'umma zaman lafiya, shine yake ikirarin har ma ya zama wani mai son addini, yana son annabi, har yana yin wai bikin maulidi. Wannan yana nuna maka akwai wata propaganda a ƙasa da su Bello Turji ɗin aka ba su aiki su yi don su ɓata sunan addinin musulunci, su nuna cewa kamar irin abin da suke yana kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk a yunkurin makiya addinin musulunci na nuna wa duniya cewa musulunci ta'addanci ne, sai a ɗauko tarihin yaƙuƙuwan manzon Allah sai a riƙa alakantawa da irin abubuwan da su Bello Turji suke. Ana iya ɗauko wato labarin musayar fursunoni da ta wakana a lokacin yaƙin Badar, abin da ya faru na sakin fursunonin Qurayshawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai sun biya fansa, da waɗanda kuma aka ce su koyawa yara karatu da rubutu sannan aka sake su. Da yawa daga cikin waɗanda suke wayar da kan barayi da sauran 'yan ta'adda sukan kawo musu irin waɗannan labaran na yaudara, wanda duk duniya muna ganin abubuwan da ke faruwa yanzu a tsakanin ƙasashen da suke yaƙi na yin musayar fursunoni. Musayar fursunoni daban, garkuwa da mutane da manufin sata daban. Da haka yaƙi ya gaji a yaƙi tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, a kama fursunonin yaƙi a mai da su bayi ko kuma ahalinsu su fanshe su. Fansar wani sauƙi ne da rukusa daga waɗanda suka kama waɗannan a matsayin fursunonin yaƙi. Domin wanda ya ɗauki bindiga, ya ɗauki makami, ya zo da niyyar ya kashe ka, yayin da bai ci nasarar kashe ka ba, ya cancanci kamar da shi bawanka. Haka hukuncin duniya nuna tun a farko. To addinin musulunci yana da sauƙi, yana da tsare-tsare. A wannan lokaci aka wato sanya musu sharaɗi su biya diya sannan a saki waɗannan mutane. Amma ba zo aka yi garuruwan su aka kamo su aka yi garkuwa da su hakan nan da fin ƙarfi, ko aka tare su da a hanya aka yi garkuwa da su. A'a, yaƙi aka gwabza, sun fito da makamansu da shirin su ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya fito, suka kara, ƙarshe aka yi galaba a kansu. Da haka ko da makiya sun ɗauko irin wancan labari sun alakanta, to fa su sani cewa masu hankali ba za su taɓa gaskata su. Amma jahilai suna iya ɗaukar hakan, musamman irin waɗannan jahilai da suke rayuwa a cikin jeji, waɗanda ake ba su makamai, sai a nuna musu abin da kuke yi kamar irin wancan ne, kuma ku tashi ku yi, kuma ma in kuka yi kuna iya samun lada. To fa wannan yana ɗaya daga cikin shubuhin da suke wahalar da ire-iren waɗannan mutane. To abin mamaki, Bello Turji, fitaccen ɗan fashi da makami, fitaccen maciyin amanar tsaro a ƙasa, fitaccen wanda ya zub da jinanan mutane a duniya, shine yau ya ɗebi tawagar mutanensa, ko in ce mutanensa Tunda ban ji an ce shi yake jagoranta su ba, almuhim dai tawagarsa ce. Duk da rahoton bai ambace shi ƙarara a ciki ba, amma dai tawagar Bello Turji sun tashi sun nufaci wato wani gari mai suna Gatawa. Wannan tawagar sharri ta Bello Turji sun taso daga garin Fakai, garinsu da ke ƙaramar hukumar Shinkafi, da niyyar za su je garin Gatawa wai bikin sallah, sun tafi da niyyar ziyarar sallah. Kun gani ko inda addinin ya shigo, suna alakanta kansu da addini, da haka za su je su yi ziyarar sallah a matsayinsu na waɗanda suke jin cewa su ma dai musulmi ne, tare da zub da jinanan mutane da suke yi da kuma wato mugun aikin da suke kudurce da shi a zukatansu na in sun ƙara gani za su aikata, babu wani lafiyayyen tuba a cikin zukatansu, babu wata nadama. Haka suka tafi suka riƙa keta ƙauye ƙauye ɗauke da miyagun makamansu, sun wuce wannan ƙauyen su tadda wancan, su wuce wannan garin su tadda wancan. Rahoton ya nuna cewa suna bi ne ta tsakiyar garurrukan suna kutsawa. Rahoton bai ambaci cewa sun yi kewaye sun bi dazuka, a'a, saboda isa da raina tsaron ƙasa da sanin ba abin da za a yi musu, ta cikin garuruwa suka riƙa kutsawa har sai da suka kai wato yankin Gatawa. Sun je wannan yanki ne da nufin wato yin wato ziyarar sallah a ƙaramar hukumar Isa. Bayan sun dawo ne sun zo daidai garin Lugu. To a nan ne fa suka ci karo da waɗancan manoma kimanin mutum 11, inda suka yi musu kisan gyalla tun daga farkon su har ƙarshen su, babu wanda ya tsira. Gaba ɗaya mutum 11 nan tawagar Bello Turji sun halaka su. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru, kuma rahotanni suka fito masu cin karo da juna game da halin da jami'an tsaro suke ciki a lokacin da su Bello Turji suke wannan aika-aika. Daidai abin da jaridar Punch ta wallafa, mutanen ƙauyen sun labarta cewa sun sanar da jami'an tsaro cewa Bello Turji zai kai wannan ziyara a yankin Isa a garin Gatawa. Sun sanar da jami'an tsaro domin a cewar su tun a ranar Asabar suna da masaniya da wannan ziyara. Kaga kenan a ɗabi'a za su je tun Asabar ɗin ko Lahadi su sanar da jami'an tsaro. An kai wannan hari a ranar Laraba, kaga kenan tun daga Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, kimanin kwanaki 4 da samun masaniya cewa za su zo su kawo wannan ziyara wannan yanki. Wanda hakan yake da ɗabi'a tun a rana ta hudun ta farko zuwa ta biyu sun sanar da jami'an tsaro, wato da sanar da jami'an tsaro an samu kimanin kwanaki 3 ko 4, ko akalla in an yi sakaci a ce kwanaki 2 saura. To amma kuma tare da haka suka ce ba su ga wani taimako daga wajen jami'an tsaro ba. Ma'ana jami'an tsaro ba su zo sun ba su kariya ba, ba su ainihin magance musu kai musu waɗannan har-hare ba. Kwatsam sai ji suka yi wato su Turji ɗin sun halaka manoma a wannan yanki. To amma daga ɓangaren jami'an tsaro, jami'an tsaro na cewa 'yan sandan jihar ta Sokoto suna cewa sun samu rahoto tabbas, suna cewa sun baza jami'an tsaron su kowane yanki domin ba da cikakken aminci ga wato al'umma. To amma kuma da alama wannan rahoto da ya fita ne ya fusata Bello Turji da rundunarsa, suka huce akan wato manoma. A taƙaice in kun fahimci jawaban jami'an tsaro, kamar ka ce suna nuna cewa ainihin wato sun ba da tsaro a cikin garuruwa, hakan ce ta sa ma su Turjin ba su yi ta'addanci ba, sai suka huce akan manoma. Kakakin da 'yan sandan jihar Sokoto ya tabbatar da faruwar wannan lamari, inda ya alakanta hakan da cewa ma kusan ba aikin su ba ne ba su 'yan sanda, kamar aikin su sojoji ne, da haka su ya kamata a tuntuɓa a ji bayani filla-filla game da yadda al'amarin ya wakana. Manema labari sun tuntuɓe su amma ba su samu jin ta bakin su ba har zuwa yanzu kamar yadda suka ambata. Yan masu kallo, Allah muku rahama, haka aka samu cin karo tsakanin rahotannin mutanen gari da su 'yan sanda. Kamar da kuke gani, 'yan sanda suna nuna sun ba da kariya, mutanen gari kuma suna nuna sun faɗi, ba a ce sun kore ba, amma dai sun faɗi abin da yake kamar wani nau'i na kishiyantar hakan. Wani rahoto daga cikin abubuwan da aka hakaito sun faru yana nuni da ƙarancin samar da tsaro a cikin garuruwa. Domin kuwa inda a ce 'yan sanda sun samar da cikakken tsaro a cikin garuruwa kamar da maganin suke lazamta hakan, su 'yan ta'addar sun wuce akan manoma ne bayan sun gabata yadda za su iya akan mutanen gari. To ai wani rahoto ya zo cewa sun tsaya a ƙauyen Tozali. Wata majiyar ta ce sun tsaya a ƙauyen Tozali inda Bello Turji ɗin, kaga wannan rahoto ya nuna cewa da Turji a cikin tawaga ɗin, inda Turji ya kashe shugaban 'yan banga. Bayan ya kashe shugaban 'yan banga na wannan yanki na garin Tozali, ya ci gaba da tafiya abinsa. Wannan ban fayyace ba a tafiya ne ko a dawowa ne, almuhim dai ya tsaya yi ainihin wannan aika-aika a cikin wannan ƙauye mai suna Tozali. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru a jihar Sokoto akai-akai har sau biyu. Wannan duka ya zo a bayan a lokutan bikin sallah, a lokacin da musulmai suka shagala da yin bukukuwan sallah.
Haka zalika zo a daidai lokacin da al'ummar musulmai ke jimamin kashe matafiya kimanin mutum 10, a mutum 16 ko kimanin mutum 20 da ɗoriya kamar da ake faɗi, waɗanda 'yan ta'addar wato jihar Edo suka yi musu kisan gilla. A daidai wannan lokacin ne waɗannan abubuwan suka faru, shi sa hankulan mutane ya fara ja akan wancan sama da waɗannan har-hare. Don haka kallo ya sake dawowa cikin gida, matsalolin tsaro suna ƙara dagulewa kuma suna nan a matsayin matsaloli ko da hankalin mutane ya karkata ga abin da ba ainihin ba su ba ne ba. Mu sani cewa 'yan ta'adda ba sa ƙaƙƙauta wajen kai hare-haren ta'addancin su da yin abubuwan su ko da a ce hankulan mu ba sa kai, domin manufofin su shine ƙarar da al'umma da wanzar da rashin aminci a cikin al'umma. Haka zalika idan muka koma muka nazarci wato abubuwan da suka faru, yadda Bello Turji yake cin karensa babbaka da irin yadda sojoji suke karan suna so su ga bayansa, da irin haɗin gwiwa da aka riƙa yi, da cewa lumfashinsa ya kusan ƙarewa, da umarnin ƙaramin ministan tsaro da babban ministan tsaro a yi kaza a yi kaza, da maganganun babban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya dukkan na cewa an ba da umarni a gaban Bello Turji, amma har yanzu Turjin na cin karensa babbaka. Wannan ya nuna maka cewa akwai zargi mai ƙarfi na cewa akwai siyasa cikin batun tsaro a Najeriya. Ba abin da ya kamace talakan Najeriya irin addu'a Allah ya ƙwace shi, Allah ya masa maganin abin da ya fi ƙarfinsa. Wasu na da fikirar cewa talaka su tashi su mallaki makami, kamar da shi Malam Murtala Asada yana cikin su, domin kare kansu, saboda suna da fahimtar cewa gwamnati ta gajiya wajen samar da tsaro wanda zai ba su abinci ta hanyar su jira wato gwamnatin ta musu. Da haka kyautuwa ya a ce kowa ya ɗauki makami domin kare kansa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun abubuwa da suka faru marasa daɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana aminci, ya ba wa Najeriya lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.